Sai mas'ala ta biyu shine tsakiyar dare. To alhamdulillah, a nan wajen za mu yi bayani yadda ya kamata. Hakika idan bacci ya yi zurfi ko kuma dare ya raba kuma aka samu ƙarancin azkar da sauransu, to lallai shaidanu suna zagayo mutum, imma shaidanul jinnu ko na insu mai sihiru da sauransu, sukan zagayo ɗan adam su ziyarce shi domin cimma wani buri nasu ko kuma cutar da shi. Alal misali, idan tsakiyar dare ta yi tsakiyar dare kuma aka samu karanci na azkar da addu'o'i, to lallai shaidanu suna fitowa a wannan lokacin su ta abubuwa da ruhin mutum, su ta tasarrufi da wannan rushin. Idan masu bibiyansa ne haka na ɓangaren sihiru, to su ma za a yi ta ganin irin waɗannan abubuwan na tsoro da firgici, wanda wani ma a tsakiyar daren idan ya tashi ya firgita ba zai ma ƙara iya bacci ba har sai gabanin asuba wannan larurar ta kau ko kuma shaidanin sun ɗan kauce daga tattare da shi. Sai kuma lokaci na asuba idan ya zo zuwa ƙarshen dare sai kaga sun kauce, sannan sai ya samu bacci, har ma wani ba zai ma samu sallah ta asubahi ba da sauransu. To kaga dai a nan ma duk da haka sun ci nasara a kan shi, sun tsorata shi da daddare, sun hana shi bacci, kuma gashi da ƙarshen dare ya zo lokacin da zai rabauta ya ibada, to kuma sai a rabu da shi. Kaga a nan an cutar da shi har kashi biyu, banda bacci da aka hana masa an sabbaba masa wata larura, sannan na biyu bai samu sallah ta asuba mai albarka lokaci da aka yi magana a kan shi. To wannan kenan kaɗan daga cikin lokuta da suke bayani, musamman lokaci na tsakiyar dare shi ya fi aka fi inganci a ɓangare matsala ta lafiya. Lallai wannan lokacin yana da tasiri wajen shaidanu, kuma yana nuna akwai shaidanu kaɗa'an a cikin lamarin. Sai akirul layl, ma'ana ƙarshen dare. Shi wannan ƙarshen daren ba a fiye siffanta shi da wayannan abubuwan shi ma idan ba wannan ba, sai dai abubuwan da suka zo mafi aksari ko da mafarkai suka zo an fi mafi yawanci an fi mafarki na alkhairi a ciki, saboda ƙarshen dare ne kuma lokaci ne mai girma a wajen Allah maɗaukakin sarki, lokaci musamman lokaci har ya zo zuwa ga lokaci na asuba. To ya kamata ma mu fahimci menene ma farkon dare, sannan wani lokaci ne ake sa ran an bar farkon dare an shiga tsakiyar dare. To alhamdulillah, tun daga faduwar rana, misali a nan mu a Afirka, mafi Afirka ƙasa Najeriya, lokaci faduwar rana yana kama daga ƙarfe 6 da ɗoriya, wani lokacin duk da lokaci yana juya mu ce ƙarfe 6:30 zuwa 7. To da zaran fa rana ta fada duhu ya shigo, to ana sa ran an shiga duk cikin farkon dare ne an shiga, sai dai kowane lokaci da lokacin sunansa da ake kiran shi. Lokaci ne na farkon dare har zuwa ƙarfe 10, 9, 10 zuwa 11 ne, har zuwa 11:30 zuwa 11:59, 12 tana bugawa, to lalle mun shiga tsakiyar dare. A kuma wani sashen ma an shiga ma wani ranakun. Amma to za mu ɗauka dai tsakiyar dare abinda muka sani a wannan matsala shine daga zaran dare ya raba, to lalle an shiga tsakiyar dare. Ƙarshen dare kuma fa daga wannan 12 ƙarfe 1 zuwa 2 har zuwa 4 da wasu abubuwa, to lallai an shiga ƙarshen dare. Wasu ma sukan ɗauka daga ƙarfe 3:59 ma zuwa 4, to lallai duka ya lokaci ne na asuba ya gangaro, tunda ba a wasu zaka ga lokuta ne da za a fara kiran sallah na farko da ake cewa da sauransu. To wa'annan duka su wa'annan lokuta ɗin na ƙarshen dare, to mafi aksari ba dai ce shaidanu ba su fiye cutarwa sosai ba, saboda sun fi kaucewa, saboda su kauce su barka ba tare da ka samu ibada ba, saboda sun wahalarce ka a wannan dare na farko, baka samu lokacin da za ka yi ibada, baka yi bacci ba lokacin da ya kamata kuma ka rabauta, sai su cutar da kai. To waɗannan su ne lokuta guda uku da muka ɗan yi takaitaccen bayani a kansu, duk da kowanne yana da nashi bayanan masu yawa. Sai kuma lokaci wanda muka ce na hudunsu shine na rana, ma'ana inda ake da ashkal da yawa, ma'ana abubuwa shigulgula.
Duk wanda ya kwanta da rana, shi kanshi yakan mafarki ne kamar farkon dare, ma'ana abubuwan da muka yi ta ko muka sa baccin da ya ɗan zo za mu yi shi. To wannan shi ma mafarkin idan ba ana halin jinya ba, ko kuma cewa an shiga jinnun kansu sun riga sun cutar da mutum sosai, ko da yaushe suna tare da shi. To fa amma mu sani cewa idan ko da yaushe sun riga sun zauna sun samu mazauni a jikin shi, ko da yaushe ba sa rabuwa da shi, to a kowane lokaci za su iya duk abin da suka ga dama. Sai dai idan Allah ya taimaki mutum ya fi ƙarfin su da addu'o'i da azkar da sauransu, sai kaga an samu sauƙi akan wannan lamarin.